Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Uwar gidan tsohon shugaban Najeriya Goodluck Jonathan, Patience Jonathan, ta tabbatar da goyon bayan ta ga shugaba Bola Ahmed Tinubu a zaɓen shekarar 2027. Ƙungiyar gwamnonin Arewacin Najeriya da sarakunan gargajiya sun jaddada buƙatarsu na samar da 'yan sandan jihohi. Mutane 23 ake zargi sun rasa ransu sakamakon sabon hari da aka kai a jihar Benue. An tashi ci 4-3 a wasan da aka fafata tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da Real Madrid. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran dare. A yau muna Lahadi 13 ga watan Zulƙa'ida shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 11 ga watan Mayun shekarar 2025 miladiya. Farko kanun labaran kuka saurara, yanzu ko sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Ƙungiyar gwamnonin Arewacin Najeriya da sarakunan gargajiya sun jaddada goyon bayan su kan samar da 'yan sandan jihohi. Aikin da ke gaban majalisa kenan bayan da jihohin Najeriya suka miƙa bayanan wato bayanin matsayarsu a kai. A wani taro da ƙungiyar ta yi a Kaduna, sun buƙaci majalisa a ƙasar da ta ci gaba da aikin baiwa jihohin damar kafa 'yan sandan su. Taron wanda aka yi a gidan Sir Kashim Ibrahim da ke Kaduna jiya Asabar ya samu halartar sarakunan gargajiya da gwamnonin Arewa. A wata sanarwar haɗin gwiwa da suka fitar ɗauke da sa hannun shugaban ƙungiyar gwamnonin kuma gwamnan jihar Gombe Muhammad Inuwa Yahaya, sun ce sun tattauna yadda za a haɗa kai da wato gwamnonin Najeriya domin tallafawa gwamnatin tarayya ta fuskar tsaro. Daga cikin matakan da suke gani za a shawo kan matsalar tsaron idan an ɗauka akwai batun baiwa jihohi damar ƙirƙirar 'yan sandan su. Gwamnonin sun jaddada buƙatar haɗin gwiwa domin daƙile ci gaba da fuskantar matsalar tsaro a Najeriya. Uwar gidan tsohon shugaban Najeriya Goodluck Jonathan ta nuna goyon bayanta kan salon tafiyar da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu. Patience Jonathan, wadda ta kasance matar tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan, ta ce ba za ta kama wato ba za ta koma fadar shugaban ƙasa ba, za ta ci gaba da taya uwar gidan shugaban ƙasa Oluremi Tinubu yaƙin neman zaɓe. Ta bayyana haka ne a Abuja jiya Asabar yayin da aka karrama ta a matsayin mace jigo kuma jagora abin koyi a shekarar 2025. Ta ce tana goyon bayan tsarin karɓa-karɓa a mulkin ƙasar domin samar da haɗin kai. A cewar ta, ba ta da niyyar komawa fadar shugaban ƙasa kuma za ta ci gaba da mara baya kan tafiyar da salon mulkin shugaba Bola Ahmed Tinubu. Ta ce a lokacin da ya kasance ba ta wato a lokacin da ya kasance ba kai ke jagorantar ƙasa ba, to kyautuwa ya yi mutum ya koma gefe yadda za a samu ci gaba a ƙasar. Patience Jonathan ta ce ba iya sanayya ce kaɗai tsakaninta da mai ɗakin shugaba Bola Ahmed Tinubu ba, sun taɓa yin aiki tare kuma ta san ta tun a baya. Ta ce wato ta kuma jaddada goyon bayanta ga shugaba Bola Ahmed Tinubu da kuma mai ɗakinsa, wanda ta musanta dukkan raɗe-raɗin da ake yi kan siyasantar da wato kan siyasar da ke tsakaninsu. Gamayyar ƙungiyoyi 'yan asalin jihar Kano mazauna Arewa maso gabashin Najeriya sun jaddada goyon bayansu ga mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau I. Jibrin. Gamayyar ƙungiyoyin ƙarƙashin jagoransu Dr. Adamu Ahmad sun jaddada ƙwarin gwiwarsu kan yadda Sanata Barau ke nuna kishi da kawo ci gaba a jihar Kano.
A wata sanarwa da suka fitar mai ɗauke da sa hannun Dr. Ahmad, sun ce hatta aikin kawo hukumar raya yankin Arewa maso Yamma babbar nasara ce wadda Sanata Barau ya jagoranci. A cewar su, sun cimma matsayar jaddada goyon bayansu a gare shi bayan bibiyar irin ayyuka da ya kawo jihar Kano, wanda ba za su lissafu cikin ƙanƙanin lokaci ba. Daga cikin shirin da suke yi akwai yunƙurin tattara kan magoya baya 'yan asalin jihar Kano mazauna arewa maso gabas domin nuna goyon bayansa a kai. Sanarwar ta ce wajibi ne su nuna goyon bayan nasu saboda abin da ake buƙata kenan na samun jajirtaccen wakili kuma jagora wanda dukkaninsa, wato duka cancantar da ake buƙata, Sanata Barau na da ita. Masu kallo da sauraro, labaran daren kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar ma dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X, duka a Matashiya TV. Kuna damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Dukkaninmu jikinmu na buƙatar kayayyaki masu gina jiki da ƙara lafiya, amma za mu samu kayan gina jikin ne daga man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Ingantaccen man girki na Alrayyan Vegetable Oil wanda aka samar daga ingantattun kayan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam.
Babu shakka akwai sinadarai masu inganta lafiyar jikin ɗan adam a cikinsa.
Mun karɓi shawarwarin likitoci da masana kiwon lafiya da suka dinga ba da shawara akan a dinga amfani da man girki da aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa. Domin kula da lafiyar jikinmu, muka zaɓi amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil saboda ingancinsa da kuma daɗin ɗanɗanonsa a cikin girki. Akwai manja da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin mai wanda aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali. Akwai mazubin jarka mai ɗaukar lita 5. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 10. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Ana samun sa a ko'ina a faɗin Najeriya. Alrayyan Vegetable Oil, man girki da ya dace da ku.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada ku sha'afa, labaran kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ko za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 ko 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Gwamnatin jihar Bauchi ta ƙaddamar da wani kwamiti da zai gano hanyar magance rikicin manoma da makiyaya a jihar. An ƙaddamar da kwamitin a ma'aikatar ƙananan hukumomi ta jihar. Alhaji Hashimu Yakubu ne ya wakilci Gwamna Bala Muhammad a wajen ƙaddamar da kwamitin. An ƙaddamar da shi ne ganin yadda ake asarar rayuka da dukiyoyi sakamakon rikicin da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Kwamitin zai kuma yi aikin sa ido akan kai kawon makiyaya tare da wayar da kan manoma da makiyayan wajen warware matsaloli da kuma zaman lafiya. Gwamna Bala Muhammad ya buƙaci kwamitin da su mayar da hankali wajen sauke nauyin da ya rataya a wuyansu. Mutane 23 ake zargi sun rasa rayuwarsu sakamakon wani sabon hari da aka kai a jihar Benue. Dangane da ƙaruwar wato kashe-kashe da ake samu a jihar, Majalisar Wakilai ta yi sammacin gwamnan jihar da gwamnan jihar Zamfara domin yin bayani a kai. Sabon harin da aka kai na zuwa ne bayan da majalisar ta wakilai ta baiwa gwamnan jihar mako guda don bayyana a gabanta dangane da hare-haren da ake kaiwa wanda ke silar rasa rayukan mutane. Ƙananan hukumomin da aka kai hare-haren sun haɗa da Guma, Kwande, Ukum da Logo. Sakamakon harin da yawan mutanen garin sun tsallake sun gudu. Wani shaidar gani da ido ya ce an hallaka mutane 9 a ƙaramar hukumar Logo, sai mutane 8 a ƙaramar hukumar Ukum, yayin da aka hallaka mutane uku-uku a ƙananan hukumomin Guma da Kwande. Lamarin ya faru a ranar Juma'a yayin da 'yan bindiga suka mamaye yankunan. Zuwa yanzu jami'an tsaro da gwamnati a jihar ba su ce komai a kai ba. Daga fagen wasanni kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta doke Real Madrid da ci 4-3 a wasan El Clasico da aka buga a yammacin yau Lahadi. An buga wasan a Estadi Olympic Companys. 'Yan wasan Barcelona Eric Garcia da Lamine Yamal da Raphinha su ne Su ne suka zira ƙwallaye huɗu a ragar Madrid. A halin yanzu Barcelona na da maki 82, yayin da Madrid ke da maki 75 a kan teburi. Tazarar maki 7 kenan a tsakaninsu. To da wannan ne muka kawo ƙarshen labaran daren a daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir, ni da na karanto Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu kwana lafiya.